Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Yau za mu kawo muku sharhi kan fitaccen malamin addini nan kuma ministan sadarwa na Najeriya, Sheikh Ali Isa Pantami. Shin nawa ne darajarsa da yawan dukiyarsa a shekarar 2021? Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ali Isa Pantami ɗan siyasa ne a Najeriya, masanin addinin Musulunci kuma masanin kimiyyan kwamfuta. Yanzu shine ministan sadarwa da fasaha a Najeriya. Ali Isa Pantami shi ma yana ɗaya daga cikin sanannun mutane masu mutunci a Najeriya. Ya kasance mai wa'azin addinin Musulunci tun kamin ya shiga siyasa. Pantami shi ma gwanin kwamfuta ne, yana da ilimi mai yawa idan ya zo ga fasahar kwamfuta. Sheikh Ali Isa Pantami ya garzaya duniya domin neman ilimin boko da na addinin Musulunci. Hakan nan ma yana cikin 'yan siyasa waɗanda suke da ingantaccen ilimi. Galibi 'yan Najeriya suna so san darajar Sheikh Ali Isa Pantami da yawan dukiyarsa. Suna so san nawa yake samuwa. Wasu mutane suna ikirarin cewa Sheikh Ali Isa Pantami ba shi da wadatar, don haka zai fi son bayar da mafi yawan dukiyarsa sadaka. A cikin wannan sako za mu kimanta duk abin da Sheikh Ali Isa Pantami ya samu kuma za mu bayyana darajarsa, shekarun da ya yi a cikin siyasa. Mu tuna cewa kimantawa za mu yi, ba zai zama daidai 100% yawan dukiyarsa ba. An haifi Sheikh Ali Isa Pantami kuma ya girma cikin garin Gombe, arewacin ƙasar. An haife shi ne ranar 20 ga watan Oktoba na shekarar 1972. Sheikh Ali Isa Pantami Bafulatani ne kuma ya haddace Alkur'ani mai girma. Pantami ya kammala karatun digiri ɗinsa a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa Bauchi. Ya karanci ilimin kwamfuta, sannan daga baya ya tafi Scotland don samun digirin digirgir. Sheikh Ali Isa Pantami ya yi aiki tare da cibiyar kwamfuta daban-daban a Najeriya. A zahiri, kamin ya zama minista, tsohon babban darekta ne na NTIDA. Idan ya zo ga darajar kuɗi, babu wadda zai iya faɗi nawa Isa Ali Pantami yake da shi ko kuma nawa kimanta shi. Za mu iya kimantawa ne kawai. A cikin wannan sako za mu tantance duk abin da ya samu na siyasa, kuma a ƙarshe za mu bayyana kimar tasa. Don haka bari mu nisa cikin darajar Sheikh Ali Isa Pantami. Mun gabatar da bincike da yawa, mun lura cewa Sheikh Ali Isa Pantami baya cikin kowane kasuwanci. Duk da kasancewarsa masanin kimiyyar kwamfuta ne, bai kirkiri komai don kasuwanci ba. Dangane da binciken da aka yi akan bayaninsa na Wikipedia, mun gano cewa Sheikh Ali Isa Pantami ya samu ofishin siyasa guda biyu. Na farko shine babban daraktan NITDA, bayan kuma sai minista. Don haka hanyar da ya fi dace don tantance kimarsa shine sanin nawa yake samu daga waɗannan ofishin siyasa. Don haka bari mu fara da ofishin siyasa na farko, babban daraktan NTIDA, kamar yadda browser.nigeria ta rawaito cewa Ali Isa Pantami ya kasance daraktan cibiyar na tsawon shekara 3 daga shekarar 2016 zuwa shekarar 2019. Don haka bari mu bincika nawa darakta janar ke samuwa a Najeriya. A cewar darakta janar na Najeriya na samun 670,000 a kowane wata. Pantami ya yi shekara 3 a wannan ofis, wadda daidai yake da watanni 36. Don haka a jimillance dole ya samu naira miliyan 24.1 a cikin shekarunsa na matsayin babban daraktan NTIDA. Bari mu ga nawa yake samuwa a matsayinsa na minista. Bari mu ga nawa yake samuwa a matsayinsa na ministan Najeriya. A cewar wata majiya na yanar gizo, ya kasance minista na shekara 2, kuma kullum ministocin Najeriya suna samun kuɗin shiga shekara-shekara naira sama da miliyan 2. Don haka dole ne ya samu sama da naira miliyan 4 a shekarunsa na matsayin minista a Najeriya. Dangane da duk kimantawar da aka yi, Sheikh Ali Isa Pantami dole ne zai samu naira miliyan 28 cikin shekarunsa na siyasa. Tare da wannan za mu iya faɗin kimar tasa. Sheikh Ali Isa Pantami an kiyasta kimarsa kusan naira miliyan 28.1. To masu sauraro, da wannan takaitaccen bayani kan dukiyar Sheikh Ali Isa Pantami, malamin addini kuma ministan sadarwa a Najeriya. Kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.